Wannan diyan da aka ina ga zina aka haife shi.
Inna lillahi.
Hey, baban tinkiya.
Inna lillahi. Yaya haka? Dakata, dakata, dakata. Kai, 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 kai. Barawo, barawo.
A bai Ina kwana?
Ya faru?
A haba hajiya, ni ba barawo ba ne, ni dan makota ne fa, baki gane ni ba. Ni ne dan gidan Hansatu fa. Kina ji, zuwa da nake wannan ragon naku nasiha nake cewa ranar sallah idan za a yanka shi kai taurin kai. In yi taurin kai, ƙarshe uban shi za ku ci, ƙarshe ku yanka shi. Shine kawai abin da nake gaya mai. Amma ni wallahi ba barawo ba ne.
Naji, je ka. Sake shi, sake shi, tashi.
Hajiya, ina da magana ɗaya.
Mene?
Wannan ragon bai kamata ku yanka shi ba.
Inna rago din me dalili?
Wannan diyan da aka ina ga zina aka haife shi.
Akwai na aure? Akwai wanda ake daura mishi aure kafin haihuwa?
Shikenan ba.
A dabba?
Wallahi mun sace shi.
Sai kun sace?
Masoyina.
Baby, a cikin hotel ɗin garin nan, wanne kika fi so? Ko kuma in ce, wanne kika fi jin daɗin kasancewar mu a ciki?
Domin gaskiya na yi matuƙar kewarka wallahi. Ina son na samu farin cikin da ya fi koyaushe.
Rayuwa ta Allah ce, mutuwa ta Allah ce.
Ina so na kasance da kai a rayuwata a koyaushe. Ina son na zauna da kai na tsananin lokaci.
Kin ma san wani abu kuwa? Kaf cikin tarin 'yan matan da na yi, ban taɓa samun wacce ta yi daidai da ni ba. Take bani abin da nake so kamar ki ba.
Zama na duniya so shine mahaɗi, kuma fage na so.
A zahirin gaskiya, kina da daɗi. Ba iya na murya ba, ba iya na kalamai ba. Hatta daɗin kallo. Ina nufin kina da daɗin kallo.
Ban taɓa jin wani ɗa namiji kamar kai ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji kamar kai ba. Ina son ka. Ina da burin na yi rayuwa da kai.
Idan har ina tare da ke, to ina mai tabbatar miki da ko idanuwana ba na son kiftawa.
Kin zame mini ji da gani, sanki ya abi jiki da jini.
Domin ba na so na tsaya da kallon ki. Ko da daidai da na sakan ɗaya ne.
Don Allah, ka tsaya a tare da ni. Na san zan ɗebe maka kowace kewa. Don Allah, kada ka nisanta kanka da ni.
Ina son na taɓa ki. Ina son na shafa ki. Ina so na ji ina shafa cikin zuciyarki, baby.
Kada ka so wata ƴa mace in dai ba ni ba.
Ina ƙaunar ki.
Domin ni kaɗai ce na dace da kai. In tambaye ka mana don Allah.
Okay? Ina jin ki.
Yaushe za mu yi aure?
What, baby? Aure.
Kana nufin yadda ka ɓata min rayuwa ba za ka iya aure na ba kenan?
Wai kina da hankali kuwa? Kin ma san me kike faɗa kuwa?
Sai da ka gama sani na, sannan ka ce ba za ka aure ni ba?
In rasa macen da zan aura sai ke ballagaza mai yawon hotel hotel?
Sai da na gama zubar da mutunci na na ƴa mace, sannan ka ce ba za ka aure ni ba?
Rai da rayuwa sukan zama abin kwatance da ni da ke zama rayu.
Wallahi maza ba ku yi ba.
Haba, haba, na san ki a waje? Kuma sannan kina nufin na aure ki? I can't, ba zan iya ba.
Wallahi maza ba ku da mutunci. Wallahi maza ba ku da imani.
I can't. Ni ba mahaukaci ba ne da zan aure 'yar iska irin ki ballagaza.
Ka zo ka tsara ni, ka ce za ka aure ni, na gama biye maka, ka ɓata min rayuwa. Kai ne namijin da ya fara lalata da ni. Kuma kai ne namijin da na fara tsana daga yau har abada. Wallahi, shedan ma ya fi min kai.
Kin ga, in faɗa miki gaskiya? Duk macen da za ta bi namiji hotel yau, ta bi shi gobe, kuma wai ta yi tunanin zai aure ta. Tabbas macen nan ta zama ballagaza kuma ta yaudari kanta. Saboda babu wani namijin kirki da zai gama sanin ki a mace sannan ya zo ya yi rayuwar aure da ke.
Allah ya tsine maka.
Saboda kowane namiji yana buƙatar ya sama wa 'ya'yansa uwa ta gari. Kin ga kuwa ke baki zo a wannan sahun ba. Kin ga, in za ki iya bi na, mu ci gaba da rayuwar da muke yi. Ki soke wannan maganar auren, ki bi ni. In kuma ba za ki iya ba, we can go.
Wallahi duk macen da za ta bari namiji ya rinjaye ta, wallahi sai ta yi nadama a rayuwarta. Kada ki sake ki kamar yadda ni ma na yi. Amma fa a fim. Wallahi 'yan mata, ku yi hankali da rayuwa, ku yi hankali da kanku. Ku ci gaba da bibiyar mu a fim ɗinmu na Rai da Rayuwa. Za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da kuma ilmantar da ku. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a gabaki ɗaya. Ya Allah, ka karɓi ibadunmu, ka sa mu dace.